Na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirin ku daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar al'amura sun tsaya cik a wasu sassan Isra'ila sakamakon wani yajin aikin gama gari da aka kira domin tilasta gwamnati cimma yarjejeniyar sako Yahudawan da ake tsare da su a Gaza. A Tunisia an haramta wasu 'yan takara uku tsayawa takara tare da shugaba Kais Sa'id a zaɓen da za a yi a watan gobe, a daidai lokacin da rahotanni ke cewa an kama wani ɗan takarar na daban. A Najeriya kuwa, wasu mutane 10 da ake zargi da shirya zanga-zanga tsadar rayuwa da aka yi a watan jiya sun sake bayyana a gaban kotu a yau a babban birnin ƙasar, har ma buƙatar a bada su beli ta janyo muhawara.
Muka kuma mika kokin a ba su beli saboda su shirya yadda za su kare kansu. Wannan yasa aka ɗan samu muhawarori da yawa a kotu, wanda shi alkalin ya ɗage ba da su beli.
Hukumomin mulkin soja a jamhuriyar Nijar sun sanar da kama wasu sabbin babura sama da 600 waɗanda suka ce an shigo da su ƙasar ta ɓarauniyar hanya da nufin kaiwa 'yan bindiga. Sai dai wasu 'yan ƙasar na nuna shakku.
Babura ne na roba wa'anda mata ke amfani da su, ba irin wa'anda 'yan ta'adda ke aiki da su ne ba. Wanda ke son ya kai ma 'yan ta'adda wa'annan babura da har ya biyo a cikin ya mai zance ne wanda bai kama hankali.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma duk sai bayan shan labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugaban ƙungiyar ƙwadago mafi girma a Isra'ila cewa dubban mutane ne suka nuna rashin jin daɗin su ta hanyar shiga wani yajin aikin gama gari da aka kira domin tilastawa gwamnatin ƙasar cimma yarjejeniyar kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza, inda suka ce dole ne Firaminista Benjamin Netanyahu ya ɗauki alhakin mutuwar mutane wasu shida da aka yi garkuwa da su a kudancin Gaza ranar Asabar. Yana sa ran zanga-zangar za ta yi tasiri kan gwamnatin ƙasar.
I really hope that this is a turning point. That that would mean that for
Ya ce, ina fatan wannan zai zama wani mataki da zai kawo sauyi, wanda zai nuna cewa 'yan Isra'ila ba za su lamunci ɗorewar wannan lamari ba, kuma ita gwamnati za ta ga ya kamata ta amince da wannan yarjejeniya cikin gaggawa. Hukumar zaɓe ta ƙasa a Tunisia ta ki amincewa da 'yan takara uku a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan gobe, duk da cewa babbar hukumar shari'a ta ƙasar ta ce za su iya tsayawa takara. Amma dai hukumar ta amince da wasu 'yan takara uku, ciki har da shugaba Kais Saied. An kuma samu rahoton cewa wato jami'an tsaro sun cika hannu da ɗaya daga cikin 'yan takarar da aka tantance a Yaci Zamel da safiyar yau Litinin. Matakin na baya-bayan nan dai na iya ƙara ƙarfafa damuwar da 'yan adawa ke da ita, inda suke ganin cewa tsarin zaɓen zai taimaka wa shugaba Saied, wanda ake zargi da mulkin kama karya tun bayan da ya ƙwace cikakken iko da ɓangaren zartaswa na ƙasar shekaru 3 da suka gabata. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana kutsen da Ukraine ke yi a yankin Kursk a matsayin wani mataki ne na yunkurin daƙile nasarorin da dakarunsa ke samu a gabashin Ukraine. Mr. Putin ya bayyana dakarun Ukraine a matsayin 'yan fashin daji da ya kamata a takawa birki.
Vladimir Putin is keen to shift Russians' focus away from a
Wakilin BBC ta ce Vladimir Putin na ƙoƙarin karkatar da hankalin 'yan Rasha daga rashin nasarar da ya yi a yankin Kursk, inda ya bayyana wa 'yan makaranta a Siberia cewa Ukraine na yunkurin kawo wa dakarunsu cikas ne a kutsen da suke yi a yankin Donbass, inda suka mamaye sassa da dama. Tun da farko dai magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya ce Rasha ta kai hari da makamai masu linzami a wata tashar jirgin ƙasa da ake amfani da ita a matsayin matsugunar 'yan gudun hijira da kuma wata cibiyar tace ruwan sha. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Bangladesh ta ce ana buƙatar tallafin gaggawa daga ƙasashen duniya domin shawo kan bullar cututtuka masu yaɗuwa a cikin ruwa bayan da ambaliyar ruwa ta yi barna a makon da ya gabata, wanda ya sanadin mutuwar mutane 50 yayin da miliyoyi suka rasa tsaftataccen ruwan sha. A makon da ya gabata ne dai aka samu rahoton cewa mutane 5,000 sun kamu da cututtuka ko kuma sun jikkata a yankunan da ambaliyar ta shafa. Rahotannin cikin gida sun ce jami'an Bangladesh na zargin India da laifin janyo ambaliyar, wadda ita ce mafi muni da ƙasar ta fuskanta a cikin shekaru 30.
Suna masu cewa hakan ya faru ne sakamakon buɗe wani madatsin ruwa da ƙasar ta yi ba tare da wata sanarwa ba. Delhi dai ta yi watsi da rahotannin a matsayin marasa tushe balle madafa. Hukumomi a jihar Uttar Pradesh da ke arewacin India sun ce sun ƙara ƙaimi wajen kamo sauran kyarkeci biyu daga wani garken da suka kashe mutane bakwai a cikin makon da ya gabata. A harin na baya-bayan nan dai an kashe wani yaro ɗan shekara 6 da safiyar Lahadi yayin da yake kwana a waje tare da 'yan gidansu.
200 armed personnel and forestry officials are now searching for the animals.
Wakilin BBC ta ce kimanin mutane 200 ne ɗauke da makamai tare da jami'an kula da gandun daji ke farautar dabbobin bayan da suka kama huɗu ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da kuma kyamarori. Ba dai kasafai ne kyarkeci ke kashe mutane ko dabbobin gida ba. Masana dai na cewa irin wannan hare-haren na zuwa ne saboda matsananciyar yunwa da ke addabar dabbobin sakamakon rasa matsugunansu saboda sauyin yanayi da kuma rashin isassun namun daji. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da karanta labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Isra'ila. Al'amura sun tsaya cik a wasu sassan ƙasar ta Isra'ila sakamakon wani yajin aikin gama gari da aka kira domin tilastawa gwamnati cimma yarjejeniyar sako Yahudawan nan da ake tsare da su a Gaza. Sai dai kuma yajin aikin bai yi tasiri ba a wasu sassan ƙasar. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Shugaban ƙungiyar kwadagon ya ce ɗaruruwan mutane ne suka taka da kafafunsu wajen bin sahun yajin aikin gama garin da aka kira don tursasa gwamnati akan ta cimma yarjejeniyar sakin waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Shugaban ƙungiyar wato Histadrut, Arnon Bar David, ya bayar da umarnin cewa kowa ya koma bakin aiki idan ƙarfe 2:30 na yammaci agogon ƙasar ta yi. Masu zanga-zangar sun ce dole Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya ɗauki alhakin mutuwar mutum shidan nan da aka gano da aka garkuwa da su a kudancin Gaza a ranar Asabar. Fliu Hassan Nahum, jakada ce ta musamman a ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila, ta ce kuskure ne a ɗora alhakin rashin cimma yarjejeniya da Hamas akan gwamnatin Isra'ila.
The erroneous assumption is that somehow it's Israel that is fully responsible for holding back a deal. I don't believe that, actually.
Kuskuren tunanin da ake yi shine Isra'ila ce kaɗai ke da alhakin hana cimma yarjejeniyar. Ban yi imani da hakan ba. An yi wa Hamas tayin wannan yarjejeniyar ba. Sannan a koda yaushe suna kawo uzuri na daban akan yarjejeniyar. Ba ni ce na faɗi hakan ba. Antony Blinken ma ya faɗa, wanda ke cikin yarjejeniyar tun da farko. A don haka, idan za mu ci gaba da ɗora wa gwamnatin Isra'ila laifi, ba Hamas ba, gaskiya akwai matsala.
Ta ce tana fatan Benjamin Netanyahu zai duban tsanaki akan wannan lamari ba tare da sanya son zuciya ba.
I'm not sure he's the blocking point. I would like to think that the Prime Minister is acting in the best interest of all the citizens in the country.
Ba ni da tabbaci akan cewa yana hana ruwa gudu, amma ina so ku sani cewa Prime Minister na yin duk wani abu ne don al'ummarsa da kuma ƙasarsa. Ba daidai ba ne a ce shugaba na yin abu don son zuciyarsa.
Yajin aikin gama garin yau Litinin wanda babbar ƙungiyar kwadagon ƙasar ta kira shine irinsa na farko tun bayan da aka fara yaƙin Gaza a watan Oktoban bara, kuma ya haifar da tsaiko a game da harkokin kasuwanci da dai sauransu. Rahotanni sun ce shugaban Amurka Joe Biden zai yi aiki akan bayanan da ya samu daga ƙasarsa don cimma matsayar da ta dace.
An gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To daga Isra'ila sai Najeriya, inda kamfanin mai na ƙasar NNPC ya ce yanzu yana fuskantar matsalar kuɗi ta yadda ba zai iya shigo da tataccen man fetur ba zuwa cikin ƙasar. Yanzu haka dai wannan lamarin ya fara janyo dogayen layuka a gidajen mai sakamakon ƙarancin sa. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman na ɗauke da cikin labarin.
Babban kamfanin NNPC ya ce wannan matsala ta taso bayan zunzurutun bashin da ya dabaibaye shi daga dillalan man fetur na ƙasa da ƙasa na kuɗi da ya haura dala biliyan 6, inda ya ce hakan ya sa kamfanin na NNPC ke ta fafutukar ganin an cike giɓin da ke tsakanin daidaituwar farashin man fetur da kuma cinikinsa a duniya. Wannan lamari ya haifar da shakku da ruɗu cikin harkokin man fetur, musamman game da makomar farashin man fetur a Najeriya. Hakan, kamar yadda bincike ya nuna, ya sa ba a samun isasshen man fetur a Najeriya, lamarin da ya haifar da dogayen layukan mai a gidajen mai. Babbar fargabar a nan, a cewar kamfanin, shine yadda Najeriya za ta ci gaba da samar da man fetur ga 'yan ƙasar idan har bashin ya ci gaba da ƙaruwa. Tsaka mai wuya da kamfanin NNPC ya samu kansa a ciki na iya haifar da hauhawar farashin man fetur.
Wanda zai ƙara ta'azzara mawuyacin hali da 'yan Najeriya suke ciki. Kamfanin da ya riƙa sai da man ne a farashi mai sauƙi, to amma kamar yadda masana suka nuna, idan ya daina biyan gibin kuɗi, farashin zai iya haurawa sama da ₦1,000 kan kowace lita. Wasu rahotanni na cewa Najeriya ta sha matsi a baya don cire tallafin man fetur da na wutar lantarki a kaikaice, wanda hakan ya haifar da ƙarin farashin man fetur. Dillalan man fetur masu zaman kansu na kira ko dai a samar da cikakken tsarin tafiyar da al'amuran cinikayyar man fetur kai tsaye, ko kuma a koma ga tsarin bayar da tallafin man fetur, saboda a cewar su tsarin da ake ciki a yanzu ba mai ɗorewa ba ne. Kamfanin NNPC ya yi alkawarin inganta samar da man fetur, sai dai har yanzu lamarin na ƙara taɓarɓarewa ne, inda a wasu gidajen man fetur akan sayar da kowace litar man fetur ɗaya sama da ₦1,000. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce ana sa ran Najeriya za ta kashe dala tiriliyan 5.4 a bana, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 3.7, kashi 50% fiye da na shekara ta 2023, don daidaita farashin man fetur yayin take karɓar bashi don toshe gibin kasafin kuɗinta, ji wani daftari mai ɗauke da waɗannan bayanai a watan Yuni. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya ana tafka zazzafin muhawara sakamakon zargin da aka yi cewa babban bankin ƙasar CBN ya saya wa manyan jami'ansa manyan motoci na alfarma a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki. Ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta CISLAC na ɗaya daga cikin waɗanda ke tada jijiyar wuya kan lamarin. Tana cewa sayan motocin a daidai wannan lokacin alama ce da ke nuna cewa babban bankin Najeriya bai damu da makomar 'yan ƙasar ba. Sai dai kawo yanzu babban bankin na Najeriya CBN bai mayar da martani kan wannan batun ba. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
Ƙungiyar CISLAC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi Allah wadai da abin da ta kira kashe-kashen kuɗi da almubazzaranci da shugabancin Babban Bankin Najeriya ke yi a baya-bayan nan. CISLAC ta yi zargin cewa gwamnan CBN Yemi Cardoso da mataimakansa sun kashe dukiyar al'umma kimanin naira biliyan 10 wajen sayen motocin alfarma da harsashi baya hudawa har guda shida. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar ta CISLAC.
Irin waɗannan maƙudan kuɗi da aka fito da su ake wannan siyan motocin alatu da alfarma da gadara, a hakika kam suna da matsayi ko kuma suna da shafuwa ga yadda ake albazarmanci a Najeriya na kashe dukiyar gwamnati a daidai lokacin da arzikin ƙasan shi da kansa yake cikin wani yanayi, kuma 'yan ƙasa su ma suna fama da matsin lambar rayuwa na abinci da magunguna da kuɗin makarantu da kuɗin haya da gidajensu da dai sauran abubuwan bukatu da abubuwan more rayuwa. Su jami'an gwamnati suke ci gaba da karkashe kuɗaɗe babu cikakken tausayi ko kuma la'akari da yadda jama'ar ƙasa suke fama da rashin tsaro da sauransu.
Shin baka ganin siyan waɗannan motocin na taimaka musu wurin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata?
Waɗannan motoci an siye su ne ba wai don a yi aiki, a'a, don a hau ne a ji daɗi, yara a yi iko, a nuna cewa an isa. Mu dai a nan Najeriya an dai ɗau da a wata hanya kawai ta wawar kuɗi, ta ɓata kuɗi, ta rashin adalci.
Wasu shaidu ne kuke da su da yake nuna Babban Bankin Najeriya CBN na kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗen?
Ai ba ɓoyewa suke ba. A waɗannan duk wanda yake bibiyan yadda ake tafi da hada-hadar irin waɗannan alatu, motocin alatu, za a gani a fili suke, ba wai a ɓoye suke ba, kuma su da kansu ba su fito sun ce suke karyata ba tun da gashi ana gani. Kuma abin takaici shine sai a kullum a shekara sai a ce za a siya waɗannan motoci, kuma sai ka rasa me aka da motocin da aka siya bara.
CISLAC ɗin ta kuma buƙaci jami'an gwamnati da su guji kashe kuɗi ba bisa ƙa'ida ba domin tattala kuɗin gwamnati.
So matakan da za mu ɗauka dai shine mu ci gaba da kiran su don su yi adalci, su tabbatar da kan cewa ba su ci amanar dukiya da aka ba su a riko ba, saboda idan an saka a gwamnati ai amana aka baka, ba wai an baka ne dama ka zo ka yi wawara ka yi handama, ba wai a zo kuma a ringa yi wa mutane kwalo, ana yi musu kwalili, ana yi musu, ana tsokanar su ba, ana daɗa cusa musu kuma wahala da rashin jin daɗin rayuwa. Muke ba da shawarar kan cewa a dawo da irin tsarin nan na Murtala, lokacin gwamnatin Murtala, a kowane jami'in gwamnati a irin mota guda ɗaya za a ringa siya iri ɗaya. Wannan zai hana yadda ake sace-sace, kuma a zawwala kuɗin da ake Karɓa na sayan motoci, saboda ba ainihin kuɗin ma ake kashewa ba, ana ninka su ne.
Na tuntuɓi mai magana da yawun Babban Bankin Najeriya CBN ta hanyar aike mata da saƙo, kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton bata maido min da amsa ba. Kuma a hukumance tunda aka soma wannan zargin CBN bata mayar da martani ba. An daɗe ana zargin manyan jami'an gwamnati da yin rayuwa ta ƙasaita ta yin amfani da dukiyar al'umma, kuma wannan zargin na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da matsanancin talauci sakamakon janye tallafin mai da gwamnatin Tinubu ta yi a bara. Aisha Aliyu Jafar daga sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu agogo a Abuja, Najeriya na cewa ƙarfe 3 ne da kwata, haka yake a Yamai ta Jamhuriyar Nijar. Haruna Shehu Tangaza ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To nan gaba a cikin shirin za mu ji ƙarin bayani game da wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai a jihar Yobe ta Najeriya. Amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar. Hukumomin mulkin soji a Nijar sun sanar da yin wani babban kamu na wasu sabbin babura sama da 600 waɗanda suka ce an shigo da su cikin ƙasar ta ɓarauniyar hanya da nufin kaiwa wasu 'yan bindiga. Ko da yake hukumomin sun nuna wa jama'a ilahirin baburan da suka kama, wasu 'yan ƙasar na ganin farfaganda ce kawai. Ga rahoton da Tchima Illa Issoufou ta aiko mana.
Babura ko motuna 602 ne wani rahoto na gidan talabijin ta ƙasar RTN ya nuno a matsayin wani babban kamu da dakarun tsaron ƙasar suka yi a tsakiyar makon jiya. Baburan dai an shigo da su ne ta barauniyar hanya da nufin ƙarfafa ƙarfin ƙungiyoyin 'yan bindiga masu da'awar jihadi, in ji wannan rahoto. Wannan kame da hukumar kwastam ko duwan ta yi a birnin Yamai na zama babban koma baya ga ƙungiyoyin masu aikata laifuka da ke neman tada zaune tsaye a ƙasar, tare da jaddada ƙudurin mahukuntan ƙasar na yaƙi da rashin tsaro, kamar yadda ministan harkokin cikin gida Janar Muhammadu Tumba, wanda ya ziyarci wurin da aka gabatar da baburan, ya bayyana, tare da yabawa irin wannan jajircewa da jami'an tsaro ke yi na kare ƙasar, tare kuma da bayyana illar da wannan ka iya haifarwa ga tsaron ƙasar. Ƙoƙarin da Alhaji Salisu Ahmadu, shugaban ƙungiyar Grazigayya, ya yaba da shi, yana cewa.
Daman jami'an tsaronmu yau da gobe haya kulla halin mutane ne masu jajircewa bisa kan aiki, an san su da irin wannan kwamal inda ana ba su ƙarfin gwiwa da kuma kayan aikin na zamani. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba wanda ya zamanto duka in a ce za a ga kullum makwantan mugu kan su aikata mugun abu, ana samu ana tsaida ruwan miya kan abin ya je a gare su. Na ɗaya tukun. Na biyu, wannan abubuwan a yau ya kamata kowa ya gane, kowa sai ya zama ɗan sanda, kowa ya zama soji. Sai mu ce wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne suka yi, kuma muna fatan wannan abin zai ci gaba, kuma a ci gaba da kiyayewa, a yi bincike shin wannan abin akwai wasu sun riga sun wuce ko kuma akwai wasu a baya. Bincike ne ya kamata a aikata ka tsantsan hallo a ci gaba da kiyayewa.
Waɗannan babura da suka taso daga tashar ruwa da ke gaɓar tekun Gine zuwa Nijar ba bisa ƙa'ida ba, ba su bi kuma ƙa'ida ba, in ji hukumomin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da suka ƙara da cewa da waɗannan babura za a iya jigilar 'yan bindiga kusan 1,000, kwatankwacin bataliya guda su kutum. Illar da za su yi kuma ka iya haifar da mummunan sakamako, in ji hukumomin na Jamhuriyar Nijar. Sai dai a cewar Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen, baburan ma ba irin waɗanda 'yan bindiga ke amfani da su ba ne.
Babura ne na roba wa'anda mata ke amfani da su, ba irin wa'anda 'yan ta'adda ke aiki da su ne ba. Sannan kuma ba a gwadi wanda dalilin shi ko in ce gare shi aka samu wa'annan babura. Sannan kuma mun gano da cewa shi wannan ɗan kasuwa bai biyo hanyar da suke so ba, bakin teku na Lume. Kenan duk ɗan kasuwar da bai biyo wannan hanya ba kamar ya bujire musu ne, kuma suna iya su ɗauki matakai a liƙa mishi kashin kaji. Wanda ke son ya kai ma 'yan ta'adda wa'annan babura na roba ya biyo tun harkon Nijar sai ƙarshen ta har ya biyo a cikin Yamai, kuma sannan ya kai ma 'yan duwan ya ce a yi mishi daiduwa ne. Wannan zance zance ne wanda bai kama hankali. Abun da muka gano da shi shine cewa da wa'annan sojawa yau babu wani abu wanda za su iya ƙirƙirowa saboda su mai da hankalin al'umma su manta da cikin wannan bala'i da fatara da rashin aiki da tsadar rayuwa, su manta da waɗannan matsaloli.
Da ƙarshe, hukumomin ƙasar ta Nijar sun yi amfani da wannan damar wajen yin kira ga jama'a da su ƙara haɗa kai da jami'an tsaro, suna masu tunatar da jama'ar cewa tsaro wani nauyi ne na bai ɗaya, su riƙa kai rahoton wani abu da ake zargi, don wannan yaƙi ne gama gari, yaƙi na kowa.
To an gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton daga Jamhuriyar Nijar. To idan muka sake komawa Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta saka ranar 11 ga watan Satumbar nan da muke ciki don yanke hukunci kan buƙatar bayar da belin wasu da ake zargi da shirya zanga-zangar rashin wato matsin rayuwa wadda aka yi a farkon watan jiya. Ana dai zargin mutanen su 10 ne da cin amanar ƙasa da kiran a yi juyin mulki da kuma haifar da yamutsi a ƙasar. Sai dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da gurfanar da waɗanda ake zargin da aka yi, matakin da ta bayyana da yunƙurin tauye musu damar da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba su ta gudanar da zanga-zangar lumana. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
'Yan zanga-zangar su 10 da aka gurfanar a gaban babbar kotun tarayyar da ke Abuja sun dai musanta dukkan tuhume-tuhume guda shida da ake zargin su da aikatawa a lokacin zanga-zangar da aka gudanar a galibin jihohin Najeriya a watan Agustan da ya shuɗe. Masu gabatar da ƙarar dai sun gabatar da tuhume-tuhumen nasu ne kan zargin cewa laifin da ake zargin su da aikatawa, musamman kiran juyin mulki da kuma ƙona gine-gine, sun ci karo da kundin manyan laifuka na Penal Code. Haka kuma sun shaida wa kotun cewar masu zanga-zangar da aka gurfanar a gaban kotun a yau ana tuhumar su da yunkurin tayar da hargitsi a ƙasa da haɗa baki wajen aikata laifi da cin amanar ƙasa. Wasu laifuka da lauyan kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya irin su Barista Inibehe Effiong ke cewar idan har an same su da waɗannan laifuka za su iya fuskantar hukuncin kisa. Barista Hamza Nuhu Dantani ɗaya ne daga cikin lauyan waɗanda aka gurfanar a gaban kotun tarayyar da ke Abuja.
A ka'idan doka daman idan an gurfanar da wanda ake tuhuma a gaban kotu, yana da dama da zai iya amsa laifi ko kuma ya ki amsawa, wadda mu namu suka ce su ba su amsa laifin da ake tuhumar su da shi ba. Muka kuma mika koken beli akan a ba su beli saboda su shirya yadda za su kare kansu. So a wannan yasa aka ɗan samu muhawarori da yawa a kotu, wadda shi alkalin ya ɗage yanke hukuncin ba da su beli ko hana su beli zuwa 11 ga watan September, that is wannan watan. Amma abin da nake so ka fahimta, an yi fashe-fashe ne a irin wuraren su Kano, su a Kaduna, a Maiduguri ko Borno zan ce, da wasu wurare. To amma mutanen da aka zo kuma ake tuhumar su, mutane da aka kama su a Abuja. Mutumin da ma nake karewa ko yana ɗaya cikin wanda nake karewa, suna cikin gidansu aka shiga aka kama su, kuma aka ɗaura musu laifin da ma ba su aikata ba. To ka san duk laifi da ake zargin ka a gaban kotu zargi ne. A gane abin da nake nufi? To dole ne mu a matsayin mu na lauyoyi mu zo mu nuna wa kotu ga irin abubuwan da ya wakana, ga kuma inda gaskiya yake.
Sai dai a hannu guda kuma, gabanin a gurfanar da mutanen su 10, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta saki dukkan mutanen da aka kama a lokacin zanga-zangar, tana mai bayyana shari'ar da aka fara da ba komai ba ne illa yunƙurin tsare waɗanda ake zargi ba bisa ƙa'ida ba. Sanarwar shugaban na Amnesty a Najeriya Isa Sanusi ta buƙaci da a gaggauta janye tuhume-tuhumen da ake yi wa waɗanda ake zargi. A hannu guda kuma, jim kaɗan bayan gurfanar da matasan a gaban kuliya, rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da neman wani mutum mai suna Andrew Wynne da take zargin ɗan ƙasar Burtaniya ne kan zargin kitsa yadda za a kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mai magana da yawun 'yan sandan na Najeriya Olumuyiwa Adejobi ya ce Mr. Andrew ya kama hayar ginin ƙungiyar kwadagon Najeriya inda yake siyar da littattafai da kafa wata makaranta Stars of Nation Schools don ɓadda sawu don kar a gano wannan yunkuri nasa. Hakan dai ya biyo bayan kama wasu 'yan ƙasar Poland da hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ta kama a Kano a lokacin da aka gudanar da zanga-zanga a watan da ya gabata na Agusta. Sai dai hukumomin ƙasar ta Poland sun ce 'yan ƙasar tasu ba su da wata alaƙa da ɗaga tutar wata ƙasa, kuma 'yan ƙasar tata na Kano ne kan wani karatu da suke a jami'ar Bayero da ke jihar. Sai dai daga bisani an sako mata 'yan ƙasar tata. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To rahotanni daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga da ake jin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai hari a garin Mafa na ƙaramar hukumar Tarmuwa da ke jihar Yobe. Ya zuwa yanzu dai ba a tantance irin yawan hasarar rayukan da aka samu ba.
Amma jami'an tsaro sun ce suna can suna bincike kan lamarin. DSP Dungus Abdulkarim, kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Yobe, ya yi ma Abdu Halilu ƙarin bayani.
Da misalin ƙarfe 3 muka samu rahoto daga police station da ke Tarmuwa, inda ya nuna cewa akwai 'yan bindiga da ake zargin ko 'yan Boko Haram ne akan babura masu yawa ɗauke da makamai sun shiga wannan gari na Mafa, inda suka faffasa shaguna, suka kwashi kayan abinci da sauransu, suka kona waɗannan a shaguna. A hakan nan kuma sai suka afka wa mutane kuma a cikin wannan gari, suka kona gidajensu, da kuma muna samun labarin cewa akwai rashin rayuka ma.
Kamar zuwa yanzu an samu adadin rayasan da aka rasa a wannan gari?
Gaskiya ba mu da wani ƙididdiga daga gurinmu, domin yanzu da nake maka magana sojoji da 'yan sandanmu suna wannan wuri suna kan tattara waɗannan bayanai. Duk wani lokaci irin wannan abun ya faru, ba lallai ne ka samu gabaki ɗaya gawakin mutane a wuri ɗaya ko kuma a wani gefe haka nan. Saboda a sau da yawa zaka ga suna ɗaukan mutane ne su fita da su bayan gari, wayansu su kashe, wayansu kuma su kashe su a inda suka same su. Wayansu mutanen kuma zaka ga wani zai tafi ne da harsashi a jikinsa zai faɗi a wani.
An san yawan su 'yan Boko Haram da suka shigo wannan gari?
To a bayanai da nake samu an ce fiye da 50 mashina, a kowane mashin yakan ɗauki mutum uku. Su kaga ana maganar mutum kusan 150 ko fiye da haka don makamai da suke riƙe da su.
Zuwa yanzu wane yanayi ake a wannan gari na Mafa?
To alhamdulillah, yanzu dai akwai jami'anmu sun tafi da sojoji, dai wuri dai bai da daɗi. Amma yanzu haka jami'anmu da sojoji suna wannan guri, suna iya bakin ƙoƙarin su su ga sun samu zaman lafiya a wannan wuri, tunda already su wayannan masu bindiga sun riga sun bar gurin.
Akasari in wannan abu ya faru wasu na cewa kamar ana samun bayanai na sirri, amma watakila sai a yi watsi da lamarin. Ko wannan karo irin haka ne ta faru?
To ka san wani lokaci a irin waɗannan yanayi akwai wanda aka wakilta musamman sukan tsaya a irin wannan wurare wurin amsan irin waɗannan bayanai kuma su kai ga response da ya kamata. So amma ban sani ba, duk da cewa shi 'yan sandanmu sun ji labari cewa akwai tafiye-tafiye na waɗannan mutane ta wannan arzikin tun kamar ƙarfe 4 na yamma. Ina ganin kamar ko su sojoji da suke wannan guri ba su samu labarin da wuri so da yadda zai taimaka su kai wa mutanen nan taimako ba.
DSP Dungus Abdulkarim kenan, kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar Yobe. To rahotanni daga Sudan na cewa an kashe akalla mutum 20 yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF a yankuna da dama. Yakin wanda aka sha ƙoƙarin kawo ƙarshensa ba tare da cimma nasara ba, ya janyo fargabar ƙara tsananta da kuma ƙara tsananta matsalolin jinƙai da suka fi shafuwar dubban al'ummar Sudan ɗin. Ga fassarar rahoton Kalki da Libeltal.
A cewar ƙungiyar Likitocin Sudan, an kashe fararen hula 15 bayan da mayaƙan RSF suka yi lugudan rokokin igwa a kan wuraren da aka tsugunar da mutanen da yaƙin ya ɗaiɗaita cikin garin Sennar da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar. Rundunar ta RSF ba ta ce komai ba akan waɗannan zarge-zarge, amma wannan ba shi ne karon farko da ake tuhumar mayaƙanta ba da kai wa fararen hula hare-hare. A tsakiyar Darfur kuma, an kashe aƙalla mutum huɗu tare da raunata gwammai a wani hari da sojojin ƙasar suka kai wa wani gari da ke ƙarƙashin ikon RSF. A baya ma an zargi sojojin Sudan da kai hare-hare ta sama a yankunan da fararen hula ke zaune. Yayin da mummunan yaƙin na Sudan ya shiga wata na 17, rayukan mutane da dama na ci gaba da salwanta. Zuwa yanzu, miliyoyin mutane ne yaƙin ya raba da gidajensu kuma an ayyana ɓarkewar yunwa a wasu yankunan ƙasar.
To an gaida Aisha Idris da fassarar rahoton Kalki da Libeltal. To masu saurare, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta shirya shi da kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, ni Haruna Shehu Tangaza da na gabatar ke cewa sai an ku daga nan sashen Hausa na BBC.